Akwai labarin ma da don malamai sun yi ta ƙoƙarin su gano shin waɗannan mutanen suwaye waɗanda abin ya faru da su. Malamai sun yi ta ƙoƙarin su kawo. To an samu hadisai waɗanda sun ƙirga sunayen sahabban, sun ƙirga, wanda Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa to inda duk aka samu riwayar da take nuna ƙirgen waɗannan sahabbai yana da rauni. To amma zaka gani a tafsirin al-Imam al-Baghawi, Ma'alimut Tanzil, inda ya ƙirga yake ce ya ba da labari zakaran nabiyu yawman. Asalin abin shine wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa'azi ga sahabbai. Da yayi wa'azi wa wasafa al-qiyama, ya siffanta yadda tsayuwar kiyama za ta kasance. A san tashin kiyama abu ne mai firgitarwa, to bare kuma wa'azi irin na manzon Allah, babu wanda ya kai Annabi Muhammad iya wa'azi. To Annabi da ya tunatar da sahabbai game da kiyama, faraqqa lahu nasu, hankalin mutane ya tashi. In ka dubi masallacin gaba ɗaya kuka ake, baka kowa ka gani yana zubar da kwalla saboda tsaban tsoron abin da ke gaban ɗan adam a ranar tashin kiyama. Allah ka sauke mana. To bayan Annabi ya gama wannan wa'azi ya tashi, sahabbai sai suka haɗu. Fajtama'a asharatu min sahaba, mutum 10. Waɗannan mutane 10 suka haɗu a gidan Usman bin Maz'un al-Jumahi, a gidan Usman bin Maz'un, wanda kuma ɗan uwa ne ga Annabi, sun sha nono ɗaya. To su waye waɗannan sahabbai? Akwai Sayyidina Abubakar, akwai Ali bin Abi Talib, akwai Abdullah bin Mas'ud, akwai Abdullah bin Amrin, akwai Abu Dharr al-Ghifari, akwai Salim maula Abi Huzaifa, akwai Al-Miqdad bin al-Aswad, akwai Salman al-Farisi, akwai Ma'aqil bin Muqarrin. Akwai waɗannan sahabbai, kaga wajen mutum 10 suka haɗu a gidan. Wata shawaru suka ce, kai, kun ga abin da yake gaban mu ɗin nan fato babu zama, tunda lahira ba sauƙi gare ta ba, dole mu tashi tsaye. To yaya za mu yi? Sai suka ce to abin da ya kamata, wattafaqu ala an yatarahabu wa yalbasu al-musuha wa huwa suf. Abin da za mu yi shine mu guji duniya gaba ɗaya saboda mu samu tsira a kiyama. In ba mu guji duniya ba, tsiran mu a kiyama ba za ta yi ba. To ya za mu guji duniya? Yajibu mazakirahum, shine kowa yayi dandaka, saboda haka su cire ma sha'awar gaba ɗaya. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya sumu dahara, kullum azumi har mutum ya mutu ba zai daina ba, tunda dai ana so a tsira a lahira. Kaga in aka yi wannan to an tsira. Idan mutum ya dandake kansa, ai kaga babu sha'awar, bare ma a ce an kai ga zina. Wa yaqumu laila, in dare yayi kwana za a yi sallah. Wala yanamu ala firashi, kuma sun haramta ma kansu shimfiɗa gaba ɗaya, babu ma shimfiɗa, saboda ka babu wanda zai sake kwanciya akan gado. Kai ba ma wannan ba, wala ya akulu lahama, sun daina cin nama, saboda ai yana cikin nau'in daɗi, to ba za a ci nama ba. Walwadaka, duk abin da ya shafi kitse da maiƙo, wani abinci mai ɗan daɗi, an bar shi kenan. Wala ya karbun nisa'a wa tiba, hatta turare sun yi ban kwana da shi da mata. Kuma yasihu fil ardi. To wannan labari sai iso ga manzon Allah tun ba a fara abin ba, kaga mitin ake yi. Labari sai iso ga Annabi, manzon Allah sai ya tashi ya je gidan Usman bin Mas'ud, dan nan aka ce ana mitin. Falam yusadifu, bai tarar da shi ba, amma kuma ya tarar da matarsa, sunanta Ummu Hakim binta Abi Umayya, ana kiranta Al-Khawla'u. Manzon Allah sai ya ce to an gaya min wasu mutane sun haɗu a gidan nan, a haƙƙun ma balagani an zaujiki wa ashabihi, ko gaskiya ne? In dai an yi taro a gidan nan, ai kina da labari, akwai abokan mijinki sun zo. To ita wannan matar kare haddan takziba, ya zama ta shiga tsaka mai wuya. Na ɗaya, ba ta son ta yi wa Annabi ƙarya. Wa kari haddan tubdi ala zawjiha, sannan kuma ba ta son ta fallashi mijinta. Sai ta ba mu Annabi amsa na hikima: ya Rasulallah, in kana akhbaraka Usmanu faqad sadaqaka. In mijina ne ya baka labari to ya faɗi gaskiya. Kaga ta kuɓuta, kaga ilimi. Saboda haka sai manzon Allah ya juya yana tafiya, sai ga mijinta ya dawo, Usman bin Maz'un. Fa akhbaratu bi zalika, tace ai bayan kun watse manzon Allah ya taho.
Kaji kaji yana ji kuma shi bai zauna ba, sai ya taho ga Annabi. Rasulullah huwa wa ashabu, ya je kira sauran, domin tunda ya ji Annabi ya zo gidan shi, ya fahimci cewa abin da suka yi nufin su yin akwai laifi. Saboda haka sai tattaro saura suka zo suka sami Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna zuwa sai manzo Allah ya ce, alam unabba annakum an ittafaqtum ala kaza wa kaza, shin ba ni ne labari ya iso gare ni ga abin da kuka yi niyya za ku yi ba? Suka ce, bala ya Rasulullahi, wallahi haka babu shakka, wa ma aradna illa alkhaira, ba abin da muka yi nufi sai alkhairi, alheri ne, saboda tsoron haɗuwar mu da Allah. Duk wanda ke so ya tsira a lahira ya kamata ya farka da wuri. Sai manzon Allah ya ce, rayukanku suna da hakkoki a jikinku, fasumu wa aftiru, ku yi azumi kuma ku aji azumi. Saboda haka mutum ya daina azumi a kullum, wannan ba sunnar Manzon Allah ba ce. Ka yi yau ka aje, wa qumu wa namu, in kun tashi nafila cikin dare a yi ibadar a wasu sa'o'i sannan a samu a yi bacci. Manzon Allah ya ce, fa inni aqumu wa anamu wa asumu wa aftir, nakan yi nafila cikin dare kuma in yi bacci. Manzon Allah ya ce, nakan yi azumi kuma nakan aje azumi. Wa akulu lahma wa dasama, ina cin nama ina cin maiƙo, wa atin nisa, kuma ina tarawa da mata. Sai manzon Allah ya ce musu, to ga ka'ida, man ragiba an sunnati fa laysa minni, duk wanda ya kyamaci salon rayuwa na to baya tare da ni. Saboda haka sai manzon Allah ya ce a tara mutane ma gaba ɗaya. Da aka tara mutane sai manzon Allah ya musu huɗuba. Lokacin da zai huɗuban, manzon Allah bai fallashi sunayen ba, sai ce, ma balu aqwamin, ta yaya za a samu mutane haramun nisa'a, su haramta ma kansu auren mata, wa ta'ama, su haramta ma kansu cin abinci, wa tiba, su haramta ma kawunan su shafa turare, wa nauma, su haramta ma kawunan su bacci, wa shahawatid duniya, su haramta ma kawunan su sha'awar duniya. Ya za a yi a samu mutane daga cikin jama'a ta waɗanda za su yi wannan? Sai manzo Allah ya ce, inni lastu amurukum an takunu qissisina wa ruhbana, ban taɓa umarninku ku yi rayuwa irin ta Kiristoci ba. Saboda haka mutum ya ce shi ba zai yi aure ba, kuma kana gani a addinin Kiristaniti haka ne. Manzo Allah ya ce bai taɓa yi ba a ce ai a samu priest da monks a cikin musulmai. Manzo Allah ya ce ba a taɓa yi ba. Sai ya ce, fa innahu laysa fi dini, wannan baya cikin addini na, wannan tsari baya cikin addini na. Tarkul lahmi wan nisa, a ce an bar cin nama, a ce an bar auren mata, wal ittikhadhu sawami'i, ko mutum ya bar gari ya koma bukka a daji ya ce zai yi rayuwarsa a nan shi kadai. Wa inna siyahata ummati as-sawmu wa ruhbaniyatuhum al-jihad. Yace idan kana neman gudun duniya ne a sunnata, to ka shiga cikin sojoji idan za a tafi jihadi. Duk wanda zai tafi jihadi kaga ya guji duniya. Sai Annabi ya ce, wa abudullaha, ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'an, kar ku yi shirka da Allah da komai, wa hujju, ku je hajji, wa atamiru, ku ringa umra, wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka, wa sumu Ramadan, ku yi azumin Ramadan, wastaqimu, ku yi ƙoƙarin daidaita kawunan ku akan umarnin Allah, yustaqam lakum, Allah zai tabbatar da ku. Fa inna ma halaka man kana qablakum bitashdidi, ai abin da ya hallaka waɗanda suka gabata shine tsananta addini. Saboda haka sai manzo Allah ya ce, shaddadu ala anfusihim fa shaddada Allahu alaihim. Mutanen da sun kirkiro makawunan su doka, sai Allah ya tabbatar da dokan, ya tsananta musu. Fa ulaika baqayahum fi diyarati wa sawami. Wannan zaka gani a ƙarshen hadisin wanda zaka ga riwayarsa ta zo a Sunan Abi Dawud, yana Kitabul Adab, babun fil hasadi. Kuma lokacin da Annabi ya karanta wannan, sai Annabi ya karanta musu aya ta 87 ta Suratul Ma'ida. Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum. Kaga zahiri, kar ku haramta kyawawan abubuwan da Allah ya halatta muku. Allah ya halatta aure, aure abu ne mai kyau. Allah ya halatta ka ci nama, cin nama abu ne mai kyau. Allah ya halatta ka yi bacci, bacci abu ne mai kyau. Abubuwan da Allah ya halatta muku, Kar ku haramta makawunan ku. Sai Allah ya ce wala ta'tadu, kar ku ƙetare iyaka. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah bai son masu ƙetare iyaka.